Na kusan kashe 'yar uwata saboda ina son mijinta ya dawo nawa ne ni kaɗai. Story time. Na sha ƙulla mata sharri, na sha yin abubuwa da dama, amma Allah yana kare ta. Amma wannan karon da na ƙulla mata sharri, mijinta ya kama ta, ya ce ta bar mishi gida. A wannan lokacin babu wanda ya kai ni farin ciki saboda burina ya cika. 'Yar uwana dai ta yi auri namiji ne mai kuɗi, ga kuɗi, ga kyau, ga tsafta, ya haɗa komai. A duk lokacin da na ga posting ɗin shi a social media, babu abin da nake tunani kamar in ji ni yana rungume da ni, kamar mu kasance tare. A koda yaushe nakan yi tunanin shin wace ce budurwan mijin yayana, ma'ana wace ce side chick ɗin shi. Don na san duk wacce ta kasance budurwan shi, to tana cikin jin daɗi. Saboda a tunanina duk wani namiji yakan yi soyayya da budurwa a waje ko da kuwa yana da mata. Don haka bayan na gama jarabawa na na ƙarshe a university, na ce ma 'yar uwata akan ina so na zo na zauna da ita kafin nan in tafi NYSC. Ai kuwa ta amince. Haka na kama hanya na tafi gurinta. Bayan tafiya na gurinta, a kullum dare nakan tafi ƙofan ɗakin su na yi musu laɓe domin na saurari yadda suke mu'amalan aure. Hakan yana sa ni na shiga cikin wani yanayi. Daga ƙarshe dai in ta tattaɓa kaina har na biya ma kaina buƙata. Wani rana lokacin suna zaune a falo suna kallo, na tafi ɗakinta, na je na sa kyamara domin ina son na ga yadda mijinta yake kwanciya da ita. Ai kuwa burina ya cika. Kyamarar wayana ya yi recording ɗin komai da komai don na ajiye shi a inda ba za su gani ba. Da na zo na samu na je na kalli wannan bidiyo ɗin, ai kuwa kwaɗayina a kan mijin yayata ta sake ƙaruwa. Ranar da burina ya fara cika shine ranar da 'yar uwata za ta tafi night shift, don ita nurse ce a asibiti. A ranar na ji daɗi babu misaltuwa. A daren ranar bayan tafiyanta, na shiga cikin wanka. Bayan na shiga bayi ne na yi ihu bayan na gama cire kayana. Mijin 'yar uwata ya zo da gudu yana tambaya na me ya faru. Na rungume shi. Duk lokacin ina nan tsirara, na ce mishi ai maciji na gani. Ya shiga ya dudduba ya ce bai ga maciji ba. Ya ce min na kwanta, shi bai ga komai ba. Na ce mishi ai ba zan iya kwanciya ni kaɗai ba. Don haka sai ya ce min to shi kenan, na ɗauko katifa na zo falo na ajiye, don shi zai zauna yana aiki a falo. Haka kuwa aka yi, na ɗauki katifa na tafi falo. Daga ƙarshe dai sai da na ja ra'ayin shi muka aikata. Tun da mijin yayana ya sadu da ni, tun daga lokacin ya fara guduna, baya son mu haɗu. Daga baya ma idan har matan shi ba ta nan, to ba zai zauna a gida ba. Daga baya ma sai ɗauko 'yar uwar shi ya yi. Idan matansa ba ta nan sai ya zauna da 'yar uwar shi. Ga 'yar uwar shi dai babu abin da zan iya yi. Bayan kwana 2 ne da faruwan haka, ai kuwa sai na ga cewa ina da ciki don na yi ɓatan wata. Na kuwa faɗa mishi cewa ina da ciki. Sai buɗan bakin shi ya ce min shi ba zai iya auren wata na mace ba in har 'yar uwata tana nan a raye. Wannan abun ya min zafi. Sannan ya ce min na je na cire ciki. Jin haka ya sa na ce to shi kenan, bari na ba ma 'yar uwata poison, tunda idan ta mutu zai iya aure na. Don a lokacin na ƙosa ya aure ni. Na yi iya bakin ƙoƙarina domin na kashe ta, amma hakan ya kasa faruwa. Haka ya sa na ƙulla mata wani sharri. Bayan mijinta ya dawo daga aiki, ya kama ta, sannan ya kore ta a gida. Bayan da ya ce ta bar mishi gida, 'yar uwata tana kira na akan na zo mu tafi. Ai na yi biris, na yi kaman ban ji ba. Abin yana ta bata mamaki. Ta kama hanyarta ta tafi. Bayan ta tafi ne mijinta ya shigo, ya tambaye ni cewa shin ta wuce, na ce mishi eh. Sai ya fita, ya kawo min juice ya ce min na sha. Muka zauna a sitting room muna kan magana. Ina cike da farin cikin cewa burina ya cika, yanzu ai zai zauna da ni.
Bayan na sha wannan drinks ɗin ne, sai gashi ya kira wasu maza guda uku sun shigo, manya-manya, haka suka kore ni a gidan. Bayan sun kore ni ne ya ƙulle ƙofa ya fita abun shi. Ina kan tafiya ne na fara bleeding, na ga jini yana bin ƙafafuna. A haka dai na yi managing na tafi asibiti. Likita ya ce min ai na sha wani magani ne mai nauyi, shi ya sa yanzu haka cikina ya zuba. Bayan sati ɗaya ne da na sake komawa gurin likita, likita ya ce min ai mahaifana ya samu matsala, don haka ba zan taɓa haihuwa ba har na bar duniya. Yanzu haka ‘yar uwana ba ta san abubuwan da yake faruwa ba. Na kasa faɗa mata. Don Allah ya zan yi? Shin in faɗa mata ko kuma na bar wannan abun ya zama sirrina na har na mutu? Yanzu wata 3 kenan da faruwan wannan abun. Ina nan kamar mahaukaciya don na kasa gane komai, na rasa ya zan yi. Don Allah ku bani shawara. Ina comment section. To, a nan na kawo ƙarshen labari na. Kar ka manta, kar ki manta ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labarin da kake son na bayar, za ka iya min magana ta DM ɗina a nan ko kuma a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta, akwai wanda zan yi tagging ɗinsu a wannan post ɗin. Ku je ku yi following ɗinsu. In kun yi following ɗinsu, ku danna min done a comment section. Duk wanda ya zo ya danna maka done, ka je ka yi following ɗin shi. Insha Allahu za ka samu more than 99 plus, kuma za ka iya zama a cikin waɗanda zan yi tagging ɗinsu next video ɗina. Sannan kar ku manta, na dawo yin live video yanzun nan. Ga masu buƙatan followers, ku yi joining live ɗina kullum da.